San cewa ana gabatar da karatu a wasu lokuta kama a shiga wato gadan-gadan cikin saƙonni na mafalkayan da muke ɗauke da su ba. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kamar wadda muka saba, muna karatun Usulu Ta'birir Ru'ya. Kafin mu fara amsa tambayoyi, karatunmu da ya gabata mai magana kan Larabawa da kabilu, wato na Banu Isra'ila da Yahuda da Nasara da sauransu dai, kan abin da ya shafi abubuwan da suka tuzgo cikin Alkur'ani na ƙabilu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To kuma kamar dai da muka sani, su malaman fassarar mafalki kashi 100, kashi 90 ko 92 ya ta'allaka ne ga Ƙur'ani ake samun fassara.
Na'am, na'am.
To yau za mu yi magana kan abin da ya shafi dabbobi. Su ma kansu dabbobi suna da fannin su a wajen malaman fassarar mafalki. Akwai ilmu ɗabi'atul haiwan, ana amfani da shi wato wajen sanin ɗabi'ar dabba, domin idan aka yi mafalkinta cikin kwana a iya gano menene fassarar mafalkin.
Na'am. Na'am.
To a kamar da su malamai na fassarar mafalki suka saba, za su fara diba Alkur'ani, wannan dabbar mi Alkur'ani ya ce game da ita, ya yi magana a kanta, idan ya yi magana mi ya ce, ya faɗi wasu ɗabi'u nata, idan ya faɗi menene an munasaba, mi alaƙa su da mai mafalkin da kuma mafalkin da aka yi.
Na'am. Na'am.
To sai muka ce bari mu ɗauki kura, a kasancewa tana cikin dabbobin da Allah maɗauki sarki ya ambata a cikin Alkur'ani, wato cikin Suratu Yusuf alaihi salam.
Na'am. Na'am.
To a kafin mu ta yi cikin Alkur'anin, akwai ilmu ɗabi'atul haiwani. Ita kura tana daga cikin dabbobin da malamai na fassarar mafalki suka ba muhimmanci sosai, domin ambatatta da Allah ya yi cikin Alkur'ani cikin Suratu Yusuf, wadda ita ce sura wadda take da muhimmanci sosai cikin Alkur'ani game da abin da ya shafi fassarar mafalki.
Na'am. Na'am.
A sai suka ce ita kura tana da ɗabi'u da yawa. A misali, dole ne sai an san mi a rashin lafiyarta, wasu wane take da shiri da su cikin dangi na dabbobi, sannan waɗanne irin ɗabi'u take ɓanta da su.
Na'am.
Daga ciki sun ce kuma dole ne a san wani irin nau'in abinci wannan dabba take ci, domin idan aka yi mafalki dole ba wuri guda za a duba ba, za a diba wurare da yawa.
Na'am.
Sun ce ita kura cikin ɗabi'a ta komi girman ƙashi in ta ci zai iya narkewa cikin cikinta, amma ɗan dabino, wannan ƙwayan nan ta dabino, in ta ci ta sai dai ta yi kashinta haka nan, bai narkewa. Yana daga cikin a hikimar da Allah ya mata.
Allah sarki.
Sannan kuma akwai tana da ɗabi'a in ta ci abu, ta ci ta raga shi ta ƙoshi da shi, to komi yunwa da ta jiya ba za ta dawo mishi ba.
Allah sarki.
Yana cikin ɗabi'unta. Kuma an ce sai dai ta biɗi wani in dai ta ci ta bari to shikenan.
Wato ta sai dai wani abinci daban na gaba, Allah sarki.
Kuma cikin dabbobi ta yawan kuka. Duk dabbar da akwai, babu dabba da ta kai wato kura yawan kuka, amma in ana bugunta kuma ba ta kuka, ko kashe ta za a yi ba ta kuka, amma dai in tana cikin 'yancinta to tana da wannan.
Tana da wannan, na'am.
Kuma tana da hankurin yunwa. Kafin ta samu abinci ta ci tana da hankuri. Sun haɗa ɗabi'u da kare, wanda in mun ka tayi ga abin da ya shafi ɗabi'a ta kare, to za mu ji. Sannan kuma tana da ɗabi'a in mutum ya ji tsoronta in ta gane shi, to za ta iya kai mishi hari, amma in ya ta san mata ita kuma za ta ji tsoron shi.
Na'am.
Tana da wannan ɗabi'ar.
Hausa ka ce ga tsoro ga ban tsoro.
To ina ganin shi ne su Laraba sun ce tana da wannan ɗabi'a, wato idan ta ga mutum ya tsorata da ita to za ta bi shi ta farauce shi, amma idan ta ga mutum ya tasan mata ita ko za ta gudu, za ta ji tsoron shi.
Hausawa. Na'am. Na'am.
Kuma daga cikin ɗabi'unta, in sun ka tara, in suna da haɗin kai, yanzu in mutum ya tasa mata za ta yi wani irin kuka, duk nau'in su sai sun taho. To kuma in sun ka taho, in Allah ya baka sa a kai mutum kai mata rauni, jini ya hita ga jikin ɗaya daga cikin su, to za su hita batun ka su kashe waccan. Yana daga cikin ɗabi'un. To bayan cin wannan, su malaman fasara mafalki sun yi so su koma ga Alkur'ani mataki na farko, in sun ƙare kakaf sannan su koma ga waɗannan ɗabi'un na wato ɗabi'ar.
Na'am.
To Allah madaukin sarki cikin Alkur'ani ya yi magana kan Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da 'yan uwan shi suka ce suna so ya ba su Annabi Yusuf su tahi da shi wajen su tahi da shi daji wajen farauta.
Na'am. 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 Na'am.
To Annabi Yusuf, Annabi Yaqub alaihi salam ya faɗi wata magana. Wannan magana da ya faɗi, kamar da Alkur'ani ya ce, shi Annabi Yaqub ya ce: "Qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an ya'kulahu dhi'bu wa antum anhu ghafilun."
Na'am.
Ya ce ni dai cewa da kun kai ku tafi da shi ni ba aminta ba, kuma raba ni da shi yana sa mini damuwa, ina zama cikin baƙin ciki in kun ka tafi da shi.
Allah sarki.
Sannan sharaɗi na biyu, wa akhafu an ya'kulahu dhaibu, ina gudun kura ta ci shi. Wa antum anhu gafilun, alhali ku ko da kura za ta taso mishi kun rafkana, kuna can kuna wani abu daban, ku hita batun shi kura ta ci shi.
Ƙwarai da gaske.
Malamai na tafsiri suka ce dalilin da yasa shi Annabi Yaqubu ya wannan magana, yayi mafalki. Mafalkin da ya yi, ga shi Annabi Yaqubu saman dutse, ga Annabi Yusuf ƙasa, amma ga kuraye sun kewaye shi, amma dai ba su ci shi ba.
Allah sarki.
Sun kewaye shi haka nan kuma sai shi uban yana kallo, sai ya ga kawar ƙasa ta buɗe, shi Annabi Yusuf ɗin ya faɗa cikin.
Allah sarki.
To shi ya riga ya san fasarar mafalki, ya san matsalar da za ta faru, za su yi iddi'a'in cewa kura ta ci shi, amma wannan ƙasa da ta yanke da shi ta rufe da shi ya nuna kwanakin da zai yi ne cikin rijiya.
Allah sarki.
To sai ce musu wannan maganar. To waga maganar da ya yi, shi Annabi Yaqubu ya faɗa musu ne sai suka tafi da shi. To nan malaman fasara mafalki sai suka ce to ita kura idan aka yi mafalkinta tana da huskoki da yawa. Na farko yana nuna wani mutum makaryaci ko wani mayaudarin mutum ko kuma ƙiyayya tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa. Domin ita mun ce idan ta ji yunwa tana kuka ta tara 'yan uwanta ciki, wanda duk ya ɗan nuna razana sai su tarmai sai su kashe shi. To wannan ka'idar ce suka yi amfani da ita su malamai na fassara mafalki. Wani lokaci suka ce wani ɗan fashi ne. Idan aka yi mafalkin kura to yana nuna wani ɗan fashi ne. Amma sai suka ce ga wanda an mai mulki sai ya yi mafalkin da kura da kare sun haɗu wuri guda ba su yi faɗa ba. To idan ya yi haka nan to ya nuna cewa wasu maƙiyan shi za su ƙulla mishi wani makirci kuma za su yi nasara a kan shi. Saboda ga al'ada babu shiri tsakanin kura da kare.
Kura da kare. Na'am.
To haɗuwarsu shi kuma makirci ne, tunda su can sun ce kura tana nuna ƙarya, tana nuna wata yaudara, kuma tana nuna ƙiyayya tsakanin 'yan uwa na kusa. To sai suka ce amma misali idan mutum ya mafalki, kana cikin kwana sai kai mafalkin ga kura kana nan kana kallon ta, kuma sai kaga ta canza ta koma rago. To idan an kai wannan ya nuna cewa wani ɗan fashi ne zai tuba. Domin waɗannan dabbobi ne amintattu na gida, sai kuma ita kuwa can wadda yake bata da aminci ne. To kuma sai suka ce wani lokaci yana nuna wata mace ce wadda take bata da kirki. Ita kura tana da ɗabi'u da yawa waɗanda su malamai na fassara mafalki sun ba da ƙarfi gare ta sosai. Har Larabawa lokacin jahiliya idan suna son su yi ma maƙiyansu addu'a sai su ce ramahullahu bida'i za'ibi, su ce Allah shi haɗa ka da ciwo irin na kura, wato yunwa. Ita ko tana da hankurin yunwa, sai ta daɗe bata ci abinci ba. To duka dai su malamai na fassara mafalki sun ce akwai alaƙa tsakaninta da damisa, wanda in mun ka kai ga magana damisa za mu yi magana kanta, don wata tana renon ɗiyan wata in sun ka mutu.
Ita damisa.
Misali in damisa ta mutu tabbar ɗiya 'yan ƙanani, sai kura ta ɗauke su tana renon su. To shi ko ga mace da take da abokiyar zama, idan ta yi wannan mafalki ya nuna cewa abokiyar zamanta tana iya riƙa mata ɗiyanta domin waccan alaƙar da su. Amma in ta ga kura da damisa wuri guda yana nuna haka nan. Shi ko mai mulki in ya ga kare da Kura sun haɗu wuri guda ba a yi faɗa ba, to ya nuna ana ƙulla mishi wani makirci ne kuma za a yi nasara a kan shi.
kura. Allah shi sauwaƙa, Allah shi tsari. To malam, muna godiya kuma muna fatan Allah shi ƙara ilimi. Bari mu je kai tsaye zuwa ga saƙonan namu. Saƙo na farko yake cewa salam malam, ina gaisuwa da fatar alkhairi. Malam, na yi mafalkin makwabci na da ya rasu, da ganin shi cikin fara'a da annashuwa, sai ya ce mini in jira shi, zai shiga gida ya ɗauko 20,000 zai yi sadaka da su. Sannan zai ce ma wani makwabcin shi shi ma ya ba da sadakar 20,000. Sai na falka. Malam, menene fassarar wannan mafalkin?
Shi makwabcin shi da ya rasu sai mafalkin ya shiga ya ce yana so ya shiga gida ya ɗauko kuɗi ya ba su a sadaka, shi wanda ya rasu kenan.
Shi wanda ya rasu kenan, shi zai ɗauko kuɗi ya ba da sadaka.
An kaji ya ce haka.
Kuma a ci gaban saƙon sai ya ce sannan zai ce ma wani makwabcin shi shi ma ya ba da sadakar 20,000. Bi ma'ana kila makwabta dai ne, irin shi zai yi sadakan wanda ya rasu kuma zai gaya ma wani.
Yana ce ma Wannan. Ai to masha Allah. To shi ko da mun su malaman fasara mafalki sun ce wanda ya rasu ana kula da maganganun da yaka faɗi, ana kula da aikin da yake yi, ana kula da siga da sifar da aka gane shi ciki.
Allah sarki, na'am.
In misali yanzu ya ce ya shiga yana so ya yi sadaka, to wannan wanda ya mafalkin kamar shi mamaci yana son ya nuna mai ya yi sadaka da muhimmancin sadakat. A shi yasa wani malami yake cewa wal mayyit wal hatif wal mala'ika aqwaluhum in wafaqat mubaraka. Wato da wanda ya rasu idan ya faɗi wata magana an ka auna ta ga shari'a an ka ga bata saba ba, to haka na ake nufi. To yana nuna shi wanda ya yi mafalkin in dai ba ma'abuci yin sadaka ne ba, to wanga wanda ya rasu yana so ya nuna mai muhimmancin yin sadaka. A idan kuma ma'abucin yin sadaka ne kuma sai mafalkin wanga ya ce zai yi, to shi wannan wanda ya rasu yana buƙata a yi sadaka zuwa gare shi.
Allah sarki.
Domin ya samu ladat. Amma in bai yi, to wa'azi ne yake mishi na ya ci gaba da yi.
Allah sarki. To Allah ya samu dace. Sai sako na gaba da yake cewa assalam, don Allah malam a fassara mini wannan mafalki. Na yi mafalkin ina lissafa kuɗaɗe amma tsoffi ne, naira ɗari ɗari da ɗari biyu biyu, kuma ina lissafi amma kamar suna ƙaruwa. Ni ma'aikaci ne kuma ina kasuwanci kuma ba ni da aure. Na gode.
To ai mai ƙarin albashi ko da ya mafalkin?
To lallai.
Kilan ƙarin albashin da an kai musu na yana yiwa haka nan. To dai a su ko da ma akwai ka'ida da su malaman fassarar mafalki suka tafi a kanta kan abin da ya shafi wato kuɗaɗe. Sun ce aurak wato takardu su in an ka gane su su ne babu canji kuma za a samu. Su kuma su lalla da rahim suka ce idan aka gane su su kuma bacin rai ne, kuma sun dogara ga nasi na Alkur'ani da Ubangiji yake magana kan waɗanda ba su yin zakka, cewa idan aka tafi lafira duk abin da ka tara in dai baka zakka za a maishe su sulalla, a kama liƙa ma mutum, ana sa su ga wuta ana liƙa mai domin ya zama azaba gare shi. To amma sai suka ce amma sautin su in an ka zube sulalla ka jiya mai kyau ne, bushara ce. Amma dai su takardu ya nuna cewa zai samu. Ya ce ma'aikaci ne, in kilan kayan a musu ƙarin albashi ne ya yi mafalkin gato, yana nuna wannan ƙari ne tunda ya ce
Kila mafalkin minimum wage na ya wani
In dai kahin wannan lokacin ne gaskiya yana nuna haka nan, tunda ya ce yana lissafawa suna karuwa, kama yana nuna cewa samun wasu kuɗaɗe ne waɗanda mutum bai sa ran shi ba.
Allah sarki, to Allah sa mu dace. A sai sako na gaba da yake cewa assalamu alaikum malam, na yi mafarkin ina masallacin Ka'aba sai wani mutum ya miƙo min buhu cike da kuɗaɗen ƙasashen waje, dukkansu sabi ne. Na ɗibi abin da nake so, sauran na ba da, wato sauran na ba wasu mutane. Mallam a fassara mini, ni magidanci ne. To kaji wannan sako.
To, Kamar dai wancan ne da muka yi magana, su takardun kuɗaɗe lalle tabbas za mu halata malaman fassarar mafarki sun ce za a samu. Sai dai wajen daraja kuɗi sun ce akwai bambanci tsakanin dinari da dirhami. Saboda can wajen ƙera su wanga da zinari ake yin shi, wanga kuma da azurfa ake yin shi. To sai suka ce kuma bancin haka na ana lura da kima ta kuɗi. Misali a ce kuɗaɗen Najeriya da kuɗaɗen Amerika ko Ingila, in an ka auna su za a ga na Amerika sun yi ƙarfi, sun yi yawa. To sai suka ce za a lura da wannan yawan su. Misali an ka canza waɗanne ne, in an samu misali ya ga kuɗaɗen ƙasashen waje ne wanda aka da daraja sosai, to ana so a nuna mai cikin mafalkin kuɗaɗe ne a tahi gare shi masu yawa. Idan kuma waɗanga ne namu su ne ɗin wanda ya gani, sai dai wani lokaci suka ce ba dole ne abin da ka gani ba. Misali a ce ma riƙa miliyan 1 ne, suka ce ba dole ne ka same su ɗin miliyan 1 ɗin ba, sai dai ya danganta daga samunka. Misali in kana kasuwancin da ka yi ƙarfin miliyan ɗin, to yana yiwuwa ka same su ko abin da ya haka nan. Idan kuma ba haka nan ba, suka ce a'a, sai dai ka samu gwargwadon samunka. Kuma sun dogara ga fassarar da Sayyidina Ali radiyallahu anhu yayi. Ina ganin Sayyidina Ali, Sayyidina Abubakar ne ya fassara ma wani dabino, ya ce ya kawo Ya yi mafalki an bashi daro na dabino, sai Sayyidina Abubakar ya dibe shi ya ce, to za ka samu dinari kaza. Shine sai wani ya koma cewa ya yi mafalkin an bashi daro na dabino, sai ya ce za ka samu dinari kaza, sai ya faɗi 'yan kaɗan. To faɗin ga da 'yan kaɗan, sai wanga ya ce ina nan lokaci kaza ka fassara mawa ne, sai ya ce eh, samun ku da shi abba ɗaya ba, hanyar samun. Yanzu ba ka haɗa wanda yana business na sama ga miliyan 100 da wanda ko jarin 100,000 ba shi da. To su malaman fassara mafalki sun ce kuma sai an lura da maratib na mutane da matsayinsu, mai mulki da wanda bai da mulki, talaka da mai arziki. Shi yasa ma suka ce wai idan mutum ya mafalki ya sayi ɗanyen nama, sai suka ce a dibe shi, a dibi samun shi. In talaka ne suka ce ka faɗa mishi giba ce zai ci naman wani ne. Idan kuma mai kuɗi ne ka faɗa mishi kuɗaɗe ne zai samu masu yawa. To kaga sun fassara ne bisa ga gwargwadon martaba da matsayin mutum.
Na'am. To Allah ya mu dace malam. Sai sako na gaba da yake cewa ni budurwa ce, ina yawan addu'a akan wata buƙata. Sai na yi mafalkin ina tsaye a cikin wasu ruwa tare da wani, wato tare da wani, sai na tambaye shi wai an ce Zamzam na da galmi. Bari in sake karanto saƙon. Saƙon yake cewa ni budurwa ce, ina yawan addu'a akan wata buƙata, sai na yi mafalkin ina tsaye a cikin wasu ruwa tare da wani, sai na tambaye shi wai an ce Zamzam na da galmi. Bai amsa min ba, sai ni sa hannaye na ina ɗebo ruwan ina sha ina addu'a akan bukatata.
To suna dai Zamzam ɗin, illa waccan tambaya ce kawai yayi ko?
Na'am.
Kamar Zamzam ɗin ne an ka kawo, sai ya tambaya ce an ce Zamzam, amma dai abinda muka so mu fahimta cikin mafalkin, ruwan Zamzam ɗin ne ko? In ruwan Zamzam ɗin ne, to ko da man su malaman fasara mafalki sun ce ya inganta a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma'u Zamzam lima shuribala, wato su ruwan Zamzam sun tabbata ga duk abin da mutum ya sa su da niyya, to buƙatar za ta biya. To ya ce ya yi addu'a lokacin da ya sha waɗannan ruwan Zamzam ɗin. To ya nuna cewa in ga zahiri yana da wata buƙata da yaka roƙon Allah, ana so a nuna mai cewa wannan buƙata Allah ya biya ta. Mun faɗi cikin karatuka da muka yi a baya a cewa manyan malamai na hadisi kamar irin Alhafiz Al-Imam Suyuti ya ce ya roƙi Allah da ya zo aikin hajji ya ɗibi ruwan Zamzam ya sha don lura da wanga hadisi, ya roƙi Allah ya hore mai ilimi na hadisi kamar da ya hore ma malamin shi wato Ibn Hajar al-Asqalani. Sannan ya roƙi Allah kuma ya hore mai ilimi na fiqihu. Sannan ya roƙi Allah kuma Allah ya hore mai ilimi na tafsiri, kuma dukka waɗanga abubuwan kowa sai da ya tabbatar da ya same su. Idan ana magana malamai na fiqihu yana ciki, in ana magana kuma malamai na abin da ya shafi hadisi yana ciki, da dai sauran ulum ɗin.
Masha Allah. To Allah samu dace. Malam, sai kuma wannan sako da yake cewa assalam malam, da Allah ina son a fassara min wannan mafalki. Ni ce na yi mafalkin ina karanta suratul Maryam kuma ni budurwa ce, in ji mai saƙon.
Eto suratu Maryam ga wadda take mace ne ta yana nuna cewa samun zuri'a mai albarka gare ta.
Masha Allah.
Amma kuma za ta ɗan huskanci jarabawoyi. Daga ciki Maryam alaihi salam kafin bayan haihuwa Annabi Isa ta huskanci jarabawoyi, an tuhume ta. Amma dai zuri'ar da mutum zai samu, zai samu zuri'a mai albarka kamar wadda su malamai na fassara mafulki suka ce.
Na'am, na'am. To Allah ya sa mu dace. Sai kuma wannan sako da yake cewa assalamu alaikum malam, na yi mafalkin na saka takalmi mabambanta. To ina ganin kamar mafalkayyan ba kwara ɗaya ba ne ba. Mu je gaba ga sauran mafalkayyan mu ji.
Eh, cewa mabambanta mace ta yi ko namiji?
To bai bayyana ba, amma oh to ina ga mace ce. Can daga ƙarshe ta nuna cewa ita budurwa ce kuma ɗaliba.
To mace wadda take budurwa in ta yi mafalkin tasa takalma daban-daban ya nuna kawai akwai samari waɗanda suke son ta daban-daban. Saboda malaman fasara mafalki sun ce ga mace idan mutum ta ga takalma mijinta ne. Ga namiji in ya ga ya sa takalma matar shi ce. To sai suka ce kuma wani lokaci wanda yake ɗan kasuwa ya mafalkin ya sa takalma Shi kuma tafiya ce. Suka ce shi yasa ma suka ce idan wanda yake halin tafiya ya mafalkin ya biɗi takalma, ya ga guda bai ga guda ba, to yana nuna cewa ta nan tashi za ta yi jinkiri. In ya tsara zai koma gobe, to in Allah ya za a ƙara kwanaki, saboda su takalma kamar su ake tattalin tafiya da su. Kuma hujjar su na cewa kuma matan mutunci, to saboda takin su takalman da ake yi ya koma ga ƙa'ida su ta fassara mafalki da al'ada, al'urfu wal'ada.
To madalla, sai kuma wato mafalkin na gaba a cikin dai duka sako na ita wannan baiwar Allah, ta ce kuma na yi mafarkin mahaifina ya biya min kujerar hajji don har tafiya ta kama, kuma ina yawan yin wannan mafarkin, ko mahaifina ko wasu can daban sun biya min, shin ko suna da fassara?
Yana da fassara. Misali, in tana da wata buƙata kuma tana roƙon Allah kanta, sai ta yi mafalki an biya mata hajji. To sai malamai na fassara mafalki suka ce ya nuna biyan wannan bukatan ne. Don ga luga ta Larabci, in an ce alhajju ana nuhin alƙasdu, wato ana nuhin ka nuhi wani abu mai girma mai muhimmanci, shi ake ce ma alhajju da luga ta Larabci. To sai suka ce idan mutum ya ga yana da buƙata ko mafalkin an biya mishi hajjin, ya yi tattali na tafiya, ko kuma ma ya tafi ko ya gane shi cikin ihrami, to suka ce za a lura da ayyamul hajji ne, wato kwanakin nan 70 ne ake ciki an kai wanga mafalkin, ko kuma a'a cikin wasu watanni ne na daban. Sai suka ce idan cikin kwanakin nan ne na aikin hajji, to sai suka ce ba za a koma ga waccan ka'ida ta wato biyan buƙata ba, sai dai a ce hajjin ne. Amma in ba cikin kwanakin ba ne, sai suka ce to ba za a koma ga magana shi kuma hajjin ba, sai a ce biyan bukatan ne. Kenan ana amfani da ka'ida ta shari'a. In watanni aikin hajji ne, sai a koma ga aikin hajji. In ba watanni aikin hajji ne ba, sai a koma ga luga, sai a koma ga suna hajji me yake nufi. In an ce alhajji wajen Larabawa suna nuhin alƙasdu. Don haka sai su ce to wannan abin da a gurin ta garanta yana ana nuna mata za ta samu.
Na'am. To Allah ya samu dace. Ina ga duba da yanayin lokaci a nan za mu takaita.